Ciki sujada ɗaya kuma na wancan da ya manci, amma zai yi uku a jere. Sujada uku, ɗaya, biyu wannan na wannan raka'a, ɗayan kuma na wacce ta wuce ta raka'ar ɗazu. Zai sujada uku a haɗe tun da bai yi sallama bai tuna, to sai yi sujada guda uku. Fa in zakaraha qabla salami, in kuma sai bayan da ya gama wannan zaman tahiyan, bi ma'ana har sai da ya shiga zaman tahiya, gab da sallama sai ya tuna, aiko raka'a ɗazu ta farko sujada ɗaya na yi, amma ga wannan raka wannan ta yanzu ya yi mata sujudan ta biyu, amma kafin yi assalamu alaikum sai ya tuna. To yana tunawa sai Hassan Basri ya ce yasjudu sajadatan wahida, nan take sai ya sujada kafin ya sallama, sai ya sujada guda ɗaya. Wannan sujada guda ɗayan na ɗazu ne ya ciko ta ta raka a farko da ya bari, ita ya ciko yanzu, sai ya sujada guda ɗaya. Wa in zakaraha ba'da inqida'i sala, in kuma bayan da ya assalamu alaikum ne sai ya tuna cewa to ai sajada ɗaya yayi maimakon biyu a raka'a farko misali, yasta'nifu sala, sai ya tashi ya sake sabuwar sallah, sai ya tashi ya sake. Ya riga fita daga sallah kuma ya bar rukuni. Rukuni ba a barin rukuni. Wa zai gaya mana yadda malam mai ahalar ya warware wannan? Na? Zai yadda wannan raka'an ko? Bi ma'ana me yasa za a yadda ita? Saboda an bar rukuni. An bar rukuni, rukuni ba zai sallah ba za ta yi ba ba rukuni. Dole sai da rukuni. Duk abin aka ji an ce rukuni, to in ba shi ba abin gaba ɗaya. To kaga wannan ma fa wai ana nufin sahu da sauransu. To wasu da gangan ma sallar suke yi, amma su zaman sujada biyu, tsakanin sujada biyu ba sa yi. Za su yi sujadan kuma su sake wata sujada, ba a zauna ba, an natsu an daidaita. Shi kanshi itmi'ina ne rukuni ne a sallah, natsuwa a cikin sallah rukuni ne. Shi yasa annabi sassan ya ce ma wani, innaka law mitta, da za ka mutu kana irin wannan sallah, ma aflahta abada, har abada ba ka samun riba, ba ka yi sallah ba sam, saboda ya bar tsamanina. Annabi sassan ya ce irji wa salli li annaka lam tusalli, ko ma kai sallah ba kai sallah ba. Ya koma yayi ya sake irin ta ɗazu. Annabi sassan ya sake komawa da shi har sau uku. Mutumin ne ya ce wallahi bai iya wata sallah ba in ba wannan ɗin nan ba. To annabi sassan ya ba shi amsa, in ya mutu yana wannan rana da kiyama ba cikin masallata yake ba kenan. Ya bar rukuni. Natsuwa a sallah rukuni ne. Wannan sallan tana da girma, inna hala kabira illa alal khashi'ina. Mu riƙe ta ta zamo mana wasila zuwa ga Allah, wasila zuwa ga Allah. Dan wato nan ne za ka samu kai magana da Allah, ka gana da Allah. In kai sujada ka fi kusa da Allah fiye da kowane lokaci. In kana karatun Fatiha, kowace aya Allah yana baka amsa. Don haka ganawa kake da Allah. Dole ne ka kula da wannan, kamar yadda muka ji cikin risala. Shi almusalli yunaji rabbahu, mai sallah yana ganawa ne da abin bautar shi. Yana da kyau mu tsara wannan. Ce fa alaihi an yata'ahab bi zalik, dole ne ya zamo ya kula, ya ba da nutsuwa ga haka. Amma ka zo kai sallah farfar farfar ka tafi, ina zuciyar take? Kana ma tunanin la'alla ajalinka ke kiranka, kai sauri ka tafi wurin ajalinka, ba gara ajalin ya sami ka nan ba. Don haka sallah dole ne mu natsu cikinta, mu natsu cikin sallah. Ka rabe sallan Ahlus sunna da wanda ba Ahlus sunna ba. Mu natsu ciki, sannan mu san muna ganawa ne da abin bautan mu a ciki. To waɗannan su ne ta hadisai mu'allakai da Imam Bukhari ya kawo. Yanzu sai mu shiga hadisai masu isnadi insha Allah. Na'am.
Wanda ya bar sujada nan guda uku.
Na'am.
Kuma kafin ya sallame sai ya tuna sai ya yi su. Ba wani sujuda akan shi kuma kamar ko kabli ko ba.
Kafin ya sallame yi su? A ai sujada uku kafin ya yi sujada biyu ne ya tuna.
Shi yasa sai ya yi su. Ya zo da su. Amma idan bayan da ya gama tahiya ne ya tuna, sai ya yi guda ɗaya. Shikenan. Ya kake nufin tambayar?
Oh, na'am. Nufi na kenan babu sahawu a kan shi, babu wani su.
A ga sahabin, amma ya gyara ai. Gyara wannan ya wadatar a wannan bayanin, amma al'amarin sahawi in muka shige shi za mu tattauna insha Allah. Akwai akwal da dama na malaman mazahib a ciki. Amma in muka samu shi Annabi sallama a ina yi sujuda, sai mu gina kiyasi akan sauran. Wasu masaban sun tafi akan ba'adiyya kadai, wasu akan qabliya kadai, wasu kuma sun hada biyun duka. Insha Allah za mu zo kan nan. Amma inda za ka yi sallanka haka, sallanka ta yi insha Allah. Kuma haka in ka ɗauki ba'adiyya a wurin qabliya ko qabliya wurin ba'adiyya, sallanka ta yi insha Allah. Na'am.
Wannan hukunce
Ban ji ba.
Ban ji hukuncin sallama a sallah idan liman ya sallama ne za a yi waɗannan ko kuwa yana tare da liman ne zai wannan sujada?
Ban gane tambayan ba, ban gane bayanin ba, sake yi man dalla dalla.
Ya hana shi sujada.
Na.
Ita ce darasi.
A idan ya kammala, in liman ya sallama, matsatsi ya sa ya kasa sujada har da aka idar da sallah, to yanzu ya samu sarari, to shine aka ce yanzu ya sujada guda biyu.
Sujadan da ya rasa ne wa'annan.
Eh, amma fa raka ɗaya ya iya gyarawa da wannan, ɗayan ya lalata ta, sai da ya miƙe ya sake sabuwa.
A dama ina magana kan sujadan ya gyara.
A wannan mai ukun nan da mai biyu mantuwa ne, shi mantuwa ne yi.
Na.
Wanda ya manta sujada ɗaya, ya yi ɗaya manta ɗaya, to shi ne wannan sai ya yi uku a ƙarshe in ya tuna. Wannan na mantuwa ne. Sai ya sa malam yake ce mana akwai ƙadiyoyi biyu a ciki. Wancan kuma da kake nufi na farko, shi wannan ana nufin matsatsi ya sa ya kasa sujada har sai da liman ya gama sallah sai ya samu sarari, to sai ya yi sujadar shi nan, ya gyara raka ɗaya, sai kuma ya miƙe ya sako wata cikakkiyar raka ɗaya da sujadanta guda biyu lafiya lau, ya yi mata sallama.
Matsatsin ya hana shi raka'a ne.
Eh.
Ban ji an ba sujadan kabliya da muke.
Shi ne tambayan malam. Kana ina ne?
Eh, a'a, mana.
Ko kana tunani ne nisa? حدثنا أحمد بن يونس قال حدثنا زائدة عن موسى بن أبي عائشة عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة قال دخلت على عائشة فقلت. Wato ya shigo wurin Aisha matar manzo Allah sallama, sai ya ce mata: ala tuhaddithini an marad rasulillahi sallallahu alaihi wasallama? Ba za ki ban labari hadisin ko labari ko hikayar rasuwan Annabi sallama, kan yaya jinyan manzo Allah sallama wanda ya rasu a ciki? Allahu akbar. Manzon Allah ma yayi jinya ya bar duniya. To bin Utuba da ya tambaya Aisha ta bashi wannan bayani. Kala sai ta ce: bala, me zai hana ni in baka wannan labarin? Faqulan nabiyyu sallallahu alaihi wasallama faqala asallan nasu? Aisha ta ce lokacin da ciwo ya tsanani ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya tambaya mutane sun yi sallah? Su ce shi na sallah, sallah babban abace. Qulna la hum yantazirunaka. Muka ce ba su sallah ba, suna jiran ka ne ya manzon Allah. Kala yake cewa: da'u li ma'an fil miqdabi, ku sanya mini ruwa a bokiti zan ce in wanka. Miqdab ko ƙwarya ko ka ce wani baho ko ka ce wani dai abu wanda yake ɗaukar ruwa. Mu tunda da bokiti ne nan yafi kusa da abin da muka ce bokiti. Ku sanya mini ruwa in je in wanka a bokiti. Qalat sai take cewa: fa fa'alna fagtasala. Muka yi abin da ya ce, muka kai mai ruwa, Annabi sallallahu alaihi ya shiga ya wanka. Fa zahaba liyanu'a, sai yunkuri haka zai tashi, fa ugmiya alaihi, sai ya faɗi sumamme sallallahu alaihi wasallama. Thumma afaqa fa qala sallallahu alaihi wasallama, sai ya farfado sai ya sake tambayan mu: a sallan nasu mutane sun yi sallah? Qulna la hum yantazirunaka ya rasulullah.
Har yanzu dai suna nan suna jiran ka ya manzan Allah. Mutane na masallaci ba su san wannan abin da yake ta faruwa ba a gida, sai waɗanda suke yin cikin gida su za su iya ruwaito waɗannan. Matayen Annabi sallama da irin matasa irin su Abdullahi dan Abbas wanda suke shiga gidan su fita, da irin su Ali bin Abi Talibin wanda su makusanta ne, to waɗannan su ne za su iya gaya ma ga abin da ya faru. Wannan karo na biyu kenan suka ce mutane na jiranka ya manzan Allah. Sai sake cewa da'uli ma'an fil mikhdabi, ku sanya mini ruwa a bokiti. Qala, sai take cewa faqa'ada faqtasala thumma zahaba liyanu'a. Ya shiga ya zauna yayi wanka ya gama, yayi yunkuri haka zai tashi dan ya tafi, fa ughmiya alaihi, ya sake faɗuwa suman mai karo na biyu. Thumma afaqa faqala, sai ya ƙara farfadowa ya ce a sallan nasu, mutane sun yi sallah? Qulna la. Fam yantazirunaka ya rasulullah, har yanzu dai suna nan suna jiran ka ya manzon Allah. Yace da'u li ma'an fil mikhdabi, ku sanya mini ruwa in yi wanka cikin bokiti. Faqa'ada faktasala thumma zahaba liyanu fa ughmiya alaihi. Karo na uku yayi wanka yayi yunkuri zai tashi sai ya ƙara kuma suma. Faƙala a sallan nasu, ya ce mutane sun yi sallah? Ƙulna la hum yantazirunaka ya Rasulallah, suna nan suna jiran ka ya manzan Allah. Wan nasu ukufun fil masjidi, mutane na tsatsaye a masallaci, yantaziruna nabiyya sallallahu alaihi wasallama li salatil isha, suna jiran Annabi sallallahu alaihi ya zo ayi sallar isha al-akhirah. Fa arsala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallama ila Abi Bakr bi an yusalli bin nas. Da manzan Allah ya fahimci ba zai iya ba, yunkuri har su uku yana suma, sai ya ce a je a gaya ma Abubakar ya ma mutane sallah. Fa atahu rasulu fa qala inna Rasulallah sallallahu alaihi wasallam ya amuruk an tusalliya bin nasi. Sai dan saƙon manzo Allah ya zo ya ce ma Abubakar, manzon Allah ya na umurtanka kai ma mutane sallah. Fa qala Abubakar, Abubakar ya ce wa kana rajulan raqiqan. Shi Abubakar, Aisha take siffanta babanta, mutum ne mai sanyin hali, mai taushi, mai sanyi sosai. Sai ya ce ya Umar, salli bin nasu, Umar yi mana sallah. Shi aka sa ya ja sallah, amma sai ya gabatar da Umar. Umar, ja mana sallah mana. Faƙala lahu Umaru, sai Umar ya ce anta a haƙƙu bi zalika, ai kai ka fi cancanta ka ja sallah. Ya riga Sayyidina Umar musulunta ko ya fi Umar shekaru, a adadin shekaru da abubuwa da dama wanda in ka tsaya lissafawa magana Sayyidina Umar haka yake. Fasalla Abubakar tilkal ayyam, waɗannan ranakun ciwon manzon Allah sassan da bai iya fitowa sallah, Abubakar ne limamin mu, shi yake ta jan sallah a waɗannan ranaku. Thumma inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam wajada min nafsihi khiffa. Wataran ana nan sai wataran manzon Allah ya samu ɗan ƙarfi a jikin shi, ya ɗan samu lafiya. Fa kharaja baina rajulaini ahaduhuma al-Abbas. Sai aka ga manzo Allah sassan ya fito tsakanin mutane biyu, wato kaman ya dafa su kenan, sun riƙe shi yana tafiya da kyar da kyar da kyar da kyar. Za a je muhimmin al'amari shine sallah. Muhimmin al'amari ne. Inna hala kabira amma illa alal khashi'in. Mu kuma muna sakaci da sallah, kuma wannan da hatsari ƙwarai, Allah ya fi mana. To ɗayansu dai Aisha ta ce Abbas ne. Wane ne Abbas? Bin wane? Bin Abdul Muttalib. To duka cikin dangi ne na kusa na Annabi sallama. Li salati zuhuri, sallan azhar ya samu ƙarfi ya fito tsakanin mutane biyu, ba a gaya mana ɗayan ba nan ko. Wa Abubakar yusalli bin nasi, sai aka samu Abubakar har ya ma fara yi ma mutane sallah, tunda shine limamin waɗannan ranaku. To ya samu ƙarfi ya fito. Falamma ra'ahu Abubakar zahaba liyata'akhkhara. Da Abubakar ya ga Annabi sallallahu ya samu fitowa, sai ya ɗan yi baya, sai ya himma ya yi baya dan Annabi sallallahu ya zo ya jona ya ci gaba da limanci. Ya halatta limamin farko wani limami na biyu ya kammala sallah. Hakan yakan faru inda dalili, yakan faru ma alwala ta karye misali na liman yana kawo wani ai sai ya kammala ko. To sai baya domin manzo Allah sallallahu ya zo ya kammala sallah.
Mai wuri ya zo kenan, mai tabarma.